بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yini na farko cikin watan Ramadan. Yau muna 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 11 ga watan uku, shekara ta 1444 bayan hijiran miladiyya. Kuma wannan shine majalisi na biyu a cikin majalis da muke tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da yake nan bakin ruwa, Kaduna. Kuma muna cikin Suratul A'raf. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 145, yau kuma za mu tashi aya ta 146. Na malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى يتي: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. زن كوتد الذين يتكبرون في الأرض، wanda suke yin girman kai a ban ƙasa, bi ghairil haqq, ba tare da gaskiya ba, zan kautar da su an ayati, daga barin ayoyina. Allah ce zai kautar da masu girman kai daga ayoyinsa, zai kautar da su daga rashin fahimtar ko barin fahimtar ayoyinsa na shari'a. Qur'ani da Allah ya saukar da sauran littattafai da ya saukar, ya shar'anta dokoki, to masu girman kai a ban ƙasa Allah zai kautar da su daga rashin fahimtar ayoyin. Kamar yadda Sufyan bin Uyayna ke cewa ma'anahu anzi'u anhum fahm alquran, zan cire musu fahimtar Qur'ani. Duk masu girman kai ba sa fahimtar Qur'ani, ko da ko sun karanta shi, ko da sun haddace shi. Zaka iya samun mai girman kai ya karanta Qur'ani, mai girman kai ya haddace Qur'ani, amma ba zai fahimce su ba, ba zai fahimci Qur'ani ba, saboda Allah ba zai bari ba. Duk wanda ya haddace Qur'ani amma bai daina shirka ba, kuma bai daina kira zuwa ga shirka ba, to wannan bai fahimci Qur'ani ba. Haka duk wanda ya haddace Qur'ani bai daina bid'a ba, bai daina kuma kira zuwa ga bid'a ba, shi ma bai fahimci Qur'ani. Haka duk wanda zai karanta Qur'ani bai yi watsi da duk wani tsari da ya saba ma Qur'ani ba cikin tsare-tsaren da mutane suka kawo ma kansu, to shi ma bai fahimci Qur'ani ba.
So da yawa wasu sukan rudu cewa ai mun haddace Qur'ani, ya za a ce mu yan bid'a ne ko ya za a ce mu karkatattu ne? To haddace Qur'ani daban, fahimtar shi daban. Zaka iya karanta Qur'ani amma Allah ya cire ma fahimtarsa. Duk wanda yayi shekara da shekaru yana karanta Qur'ani amma har yanzu bai bar bid'a ba, bai bar san rai ba, bai bar shirka da goyon bayan shirka ba, wannan bai fahimci Qur'ani ba. To su ne Allah ke ba da labari, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Ayoyin Allah sun kasu gida biyu, akwai al-ayatu kauniyya, akwai al-ayatu ash-shar'iyya. Akwai ayoyi na shari'a, shine abin da ya shafi tsari na addini da ibada da mu'amala da duk abin da Allah ya shar'anta. To wannan shine ayat shar'iyya. To duk masu girman kai zaka ga ba su fahimtar ayoyi na shari'a. Haka kuma akwai al-ayat al-kauniyya. Nan ce al-ayatul kauniyya shine halittan Allah, su ma ayoyi ne. Sama aya ce, ƙasa aya ce, zuwan dare aya ce, zuwan rana yini aya ce. Dukkan wata halitta da kake gani da wadda baka gani aya ce cikin ayoyin Allah. Kai karan kanka aya ne. An gane ko? Kuma abin da ake so ya zama kana lura da ayoyin Allah. To masu girman kai Allah yana kautar da hankalinsu, yana kautar da tunaninsu, ba sa iya nazari game da ayoyin Allah. Wallahi da mutum zai samu cikin minti 5 ya yi tunani a tsanake game da ayoyin Allah, to da ya bi Allah, da ba zai kafirce ma Allah ba. Domin wannan duniyar cike take da ayoyi. Wal kaunu mashhunun bi ayatin. Duniyar nan tana cike da ayoyi. Duk inda kawai ga akwai ayoyi da suke nuni zuwa ga ilimin Allah da ƙudura ta Allah da hikima ta Allah da ƙarfi da buwaya ta Allah. Duk inda kawai ga, ba sai ka je da nisa ba, kai karan kanka ayoyi ne. Ɗan adam shi karan kanshi aya ne. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tun Allah yana son bawa da alkhairi, to sai ya sa ya dinga yawan tunani game da ayoyin Allah. Ya akai nake numfashi, ya nake bacci, ya nake tashi, ya nake cin abinci, in na ci abincin ya abincin yake narkewa, ya nake bayan gida, ya nake kaza, komai aya ne. Wannan yana cikin ƙofofi da in ka buɗe su zaka samu ƙarin imani. Isa malamai suke cewa, kamar da aka rawaito daga Abu Darda yana cewa tafakkuru sa'a khairun min qiyami layla. Wani zubin ka zauna kai tunani na awa ɗaya game da halittun Allah da ayoyin Allah, to wani zubin yakan fa amfani sama da qiyamul layli na dare wanda babu tunani babu tadabburi. To masu girman kai ba sa iya wannan. Allah ce wa ka ayyi min ayatin fis samawati wal ard yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa ga ayoyi nan a sama da ƙasa suna wucewa ta gurin ayoyin, amma sun kau da kai, ba sa tsayawa su tunani. Isa ina mamaki in na ga mutane sun taru a wani guri wai suna kallon abin mamaki. To ga abin mamaki na tattare da kai, ga abin mamaki nan dare yayi, gari ya waye, baka taba tunani game da wannan ba. Ka tsaya kana kallon abin mamaki, ga abin mamaki nan rana ta hasko, ta haska duniya, ta shiga ko ina, can kuma bayan wani awanni ka neme ta ka rasa, sai ka ga duhu ya zo. Kana cikin duhun kuma sai ka ga sha gari ya yi haske. Wannan bai ba shi ba ne abin mamaki. Ka zauna kana danne dannen waiwaye kana kallon bidiyoyin mamaki, ga bidiyoyin mamaki nan ko ina, abin da ke so ka dawo hayyacinka. Isa wani malami yake cewa idan da za a haifi mutum a makaho bai taɓa ganin wannan duniyar ba, sai bayan ya kai shekara 20, rana ɗaya sai Allah ya buɗe mai idansa, sai ya ga sama, ya ga ƙasa, ya ga rana. To saboda mamaki sai an ji tsoron kada ya taɓu, saboda ababen mamaki da zai gani. To amma me yasa mu ba mu ganin mamakin abubuwan da muke rayuwa a ciki? Saboda mun saba ko mun taso tun ba mu da wayau muke ganin su, to sai ba su ba mu mamaki. Amma wallahi ababen mamaki. To amma masu girman kai Allah yana kauda kai, yana kauda su, ba sa yin mamakin abubuwan da suke cikin ayoyin Allah na halitta ko kuma ayoyin Allah na shari'a.
Daga cikin ayoyin Allah na shari'a akwai shari'ar musulunci da Allah ya tsara. Masu girman kai ba sa tunani game da ita, su gane cewa tsarin musulunci shine tsarin da yafi kowane tsari inganci, shine tsarin da yafi kowane tsari kawo zaman lafiya. Kaga 'yan dimokuraɗiyya, masu goyon bayan dimokuraɗiyya, Turawa da almajiran Turawa, din da aka ce ana shari'ar musulunci a wata ƙasa, idan ƙasar tana cikin tashin hankali ko rashin zaman lafiya, sun dinga rubuce-rubuce kenan cewa ai shari'ar musulunci ce ta jawo musu. To mu kuma a yau a Najeriya wa ya ja mana, musulunci ko dimokuraɗiyya? Kun yi shiru. Dimokuraɗiyya ake, shekara nawa ake ana dimokuraɗiyya? Tun ana cewa jaririya ce, jaririya ce, har yanzu bata balaga ba wannan dimokuraɗiyya din, har yanzu bata girma ba. Kullum komai lalacewa yake. Amma kaji ya 'yan dimokuraɗiyya sun yi shiru, ba su soki dimokuraɗiyya ba. Daman dimokuraɗiyya ba za ta iya ba. Wallahi dimokuraɗiyya ba za ta iya kawo mana zaman lafiya ba. Shari'ar musulunci ita ce zaman lafiya. To amma saboda girman kai an yi dimokuraɗiyyar, an yi, an yi, an zaɓi PDP ɗin ta kasa, APC ta kasa. To sai wace ce kuma? Sai ka nemo jam'iyya mai doki ko jam'iyya mai alade, ita ma ka gwada ka gani, ko ba haka ba ne? Rayuwarka ta ƙare wajen jaraba jam'iyyu, kuma duk ba za su iya ba. To amma me yasa suka ƙi dawowa ga Allah? Saboda girman kai. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Wannan bighairi alhaq zai iya zama sila ce ta fi'ili, yani yatakabbaruna, suna girman kai bima laysa bihaq, saboda wani abu da suka riƙe wanda ba na gaskiya ba, shine addinin su na ƙarya. In an gaya musu ga addinin Allah, sai su yi girman kai saboda abin da ke hannunsu na ƙarya, shine bighairi alhaq. Ko kuma bighairi alhaq ya zama hal ne min alfa'il, yatakabbaruna, wawul jama'a ita ce fa'il ko, suna girman kai ba tare da suna da abin da za su yi girman kan ba, shine bighairi alhaq. Bi ma'ana duk duniya akwai wanda ya kamata, akwai wanda ya isa girman kai? Babu shi. Domin ba wanda yake da wani abu. Ta yaya za ka girman kai alhali baka da komai, baka da kowa, kai ba komai ba ne? Ta me zaka girman kai? In kana da wani abu da naka ne, to yi girman kai. Dan adam fa komai da yake rayuwa akan shi fa ba nashi ba ne. Komai da dan adam ke rayuwa akai ba nashi ba ne, Allah ne ba shi. Ƙasar da kake takawa taka ce? Inda ka je ka ce ka sai fili za ka yi ginin gida, gidan filin naka ne? Kai ka shimfiɗa ƙasar? Iskar da kake shaƙa taka ce? Ruwan da kake sha naka ne? Abincin da kake ci naka ne? Ranar da take haska maka taka ce? To menene naka na girman kai? Shine bi ghairil haqq. Ya ibn turab wa ma'kulu turab gadan aqsir fa innaka ma'kulun wa mashrubu. Yani kai da ƙasa aka yi ka, kuma gobe goben nan za a saka a cikin ƙasa ka koma ƙasa ta cinye ka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wai wanda bai san sanda zai zo ba aka kawo shi, kuma bai san sanda zai tafi ba, me yana shi na girman kai? Duniyan nan ba kawo ka akai ba? Kai ne ka zaɓi shekarar da za a haife ka? Kai ma dai ka buɗe ido kawai da ka fara wa aka ce an haife ka 1900 kaza, 1990 kaza, ko 80s ko 60s ko 70s. Baka san sanda zaka zo ba. Sannan kuma kana nan kana jiran tsammani, baka san yaushe zaka mutu ba. La'amruka ma adri wa inni lawajilun afil yawmi iqdamul maniyyati am gadi. Yace wallahi ban sani ba, kuma wannan yana tayar min da hankali. Afil yawmi iqdamul maniyyati am gadi, ko yau mutuwa za ta zo, a yau mutuwa za ta zo ko gobe. Fa in taku khalfi lam yafutni sawadiha, lam yafutha sawadiya, wa in taku qaddami ajidha bi marsadi. Idan mutuwa tana bayana, in ta taho inuwata ba za ta ɓoye mata ba, jikina ba zai ɓoye mata ba. Idan kuma tana gabana, zan same ta a madakata. Kaga dan adam bai san yaushe mutuwa za ta faɗo masa ba, kuma in ya mutu an birne shi bai san sanda zai tashi ba. Summa amatahu fa aqbara, summa idza sha'a anshara. Allah ne zai kashe mutum kuma ya sa a je a birne shi cikin ƙasa, sannan kuma mutum zai zauna sai ran da Allah ya nufa, ba wai ran da kake so ba. Tunda aka rufe mutum, to in kaga ya fito an yadda ya fito ne. To kaga ya takabbaruna fil ardi bighairi alhaq kenan, suna girman kai a ƙasa ba tare da suna da abin da za su yi girman kan ba. Yanzu ko mutum ne ya zo gidan da ba nashi ba, aka ba shi squat yana zaune, ya yi girman kai a gidan?
Komai na gidan ba nashi ba ne, an dan bashi daki ne da bayi, aka ce dan zauna a nan kafin ya zama dan gari. To a lokacin da yake wannan zaman an kara shi, ya kamata ya girman kai? Kaga in yi girman kai za ce ta komai na girman kai. To haka dan adam yake a ban ƙasa, bai da wani abu da zai yi girman kai. Dan adam talaka ne, miskini ne. Kamata yi kowa ya faɗi irin abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa: ana al-faqiru ila rabbil bariyati, ana al-miskinu fi majmu'i halati, ana az-zalumu li nafsi wa hiya zalimati, la astati'u li nafsi jalba manfa'atin wala 'ani an-nafsi li daf'u al-madarrati. Yace ni fakiri ne zuwa ga Allah, ni miskini ne a kowane hali, domin ban iya jawo ma kaina amfani, kuma ban iya tunkuɗe ma kaina wata cuta. Saboda haka dai babu wanda zai yi girman kai bi haqq, babu. Duk wanda kaga girman kai to bi ghairi mene, bi ghairi haqq. Sawan wata aqida ce ya riƙe ta ƙarya, to ba aqidar banza ce, koko yana tunanin shi wani ne, to me ka mallaka wanda bai da ko sisi, ina shi ina girman kai? Shine wa in yara kulla ayatin la yu'minu biha. Kuma su masu girman kai in sun ga kowace irin aya ba za su imani da ita ba. Duk yanda za a yi wa'azi, a yi bayani filla filla, masu girman kai ba sa imani. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Kowace aya ta zo musu, in ga sun yi imani to in sai sun ga azaba. Yanzu Fir'auna da muka yi magana akan shi a ayoyin da suka wuce, wace irin aya ce bai gani ba? An ya gaya iri iri ko? Amma kuma ya ƙin imani. Ya tara taron ainihin dangin, taron ainihin masu sihiri na ƙasar Masar gaba ɗaya, amma Annabi Musa ya ƙure su, ko baka ba ne? Ya kashe Annabi Musa. Annabi Musa ya ce in ka isa ka kashe ni, inni usu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Amma Fir'auna bai yi imani ba sai da ga azaba. To shine wannan wa in yara kullu ayatin la yu'minu biha, in sun ga kowace irin aya ba za su yi imani da ita ba. Wa in yaraw sabilar rushdi la yattakhiduhu sabila, in sun ga hanya ta shirya, hanya ta gaskiya, to ba sa rikanta a matsayin hanya. Wa in yaraw sabilal ghayyi, amma da sun ga hanyar bata, hanyar lalata, yattakhiduhu sabila, sai su riki wannan hanyar a matsayin tsarin rayuwarsu. Akwai wasu mutane zaka ga kullun duk inda ake abin arziki ba za ka gan shi a gurin ba. Duk sanda ake magana kan wani abin arziki, to sai ya san yadda zai soki wannan abin arzikin, ko ya zagi malamai, ya ce ai malaman nan kaza ne. To in ka zagi malamai, ka ɓata malamai, to wa za ka bi? In ka ce malamai sun lalace, to jahilan fa su sun gyaru? Ta ya za a yi mai ilimi ya lalace ya zama jahili shi ya gyaru? To akwai wanda duk sanda ake mutanen arziki suka yi nan, to baya bin su. Kullum ana so duk lokacin da aka rabu gida biyu, nan mutanen ƙwarai, nan mutanen banza, to ya zama kai a same ka cikin mutanen ƙwarai. Nan ɓangaren karatun addini da wa'azi, nan kuma ɓangaren sharholiya da TikTok da waye-waye, a same ka cikin ɓangaren wa'azi. In bidiyoyi ake yaɗawa, a same ka kullum kana yaɗa bidiyoyi na wa'azi, na karatuttuka na malamai, ba yaɗa bidiyoyi na fina-finai na raye-raye ba. Masu girman kai kullum duk inda ayarin gaskiya ya zo to ba sa ciki. Shine wa in yaro sabilar rushdi la yattakhiduhu sabila wa in yaro sabilal ghayyi yattakhiduhu sabila. Me yasa haka? Allah ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatina. Hakan ya faru ga su ne saboda sun ƙaryata ayoyinmu, wa kanu anha ghafilin, kuma sun zama gafalallu game da ayoyinmu. Kaga ayar Qur'ani bai kamata ka zama gafalalle game da Qur'ani ba. Dole zama kullum kana faɗake, wai me Qur'ani ya ce ne? Duk abin da zaka yi kana tambayar malamai, me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, to ka zama baka zama gafalalle ba kenan. Allah kiyaye mu. Sai Allah ya ce
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم.
Na'am.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirah, Kuma suka ƙaryata haɗuwa ta lahira, shine ranar tashar kiyama, suka ce babu kiyama. To habitat a'maluhum, ayyukansu gaba ɗaya sun lalace. Har zauna, shin ana saka musu face illa bima kanu ya'malun, face sai da abin da suka aikata? Amsa, ba a saka musu face sai da aikinsu. Wannan ayar ta ƙunshi sharaɗin ansar aiki. Duk kirkin kafiri ba zai shiga aljanna ba. Don wasu suna samun ruɗani in suka ga wani kafiri yana ainihin wasu ayyuka na alkhairi a zahiri, yana ba da dukiya, yana taimakon marayu, yana kaza, yana kaza, yana kaza. To tunda dai bai yi imani da Allah ba, to yana cikin habitat a'malu, ayyukansu sun mene? Sun lalace. Daga cikin sharaɗin ansar aiki shine imani. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, kamar da Imam Muslim ya rawaito hadisi, shi kafiri duk aikin da yayi na alkhairi, to Allah yakan gaggauto mai da sakamako a duniya. Sai Allah ya buɗe mai ya samu duniya, ya ji daɗi, ya bashi lafiya, ta yadda in ya je lahira ba zai samu wani kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya da yake jirin a bashi lada ba. Tun a nan duniya Allah ya biya shi. Kuma ya kamata mu gane wani abu: duk kirkin mutum, to kirki na farko shine imani da Allah. Ka yadda Allah, ka yadda da Allah, ka yi imani da littattafansa. To wannan shine sharaɗin farko na kirki. Domin duk wanda zaka ma kirki, ka kyautata mawa, to ba wanda yake da haƙƙi akan ka kaman wa? Kaman Allah. Kaman mutum ne misali, a ce yana da kirki, kowa ya shaida shi akan kirki, amma da aka je aka bincika sai aka ga tsakanin shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa babu jituwa. Don Allah, wannan kirki nashi yana da amfani? Ko da kana ganin shi a matsayin mutumin ƙwarai, kana ganin shi a sahun gaba a masallaci, yana da kirki tsakanin shi da wani, tsakanin duk mutanen da suka yi mu'amala da shi suna jin daɗin gaskiyarsa da riƙon amanarsa da haƙurinsa da tausayinsa da yafiyarsa. Amma da aka bincika aka ce to masa fa, sai ka ce ai sun yi baran-baran, ya ci mutuncinta, ta ci mutuncin shi. Mahaifinsa fa, ai shi ma ba sa shiri. Kaga duk wani kirki ya ruguje ko? Me yasa za a ruge kirkin mutum saboda iyaye? Saboda babu a cikin mutane babu wanda yake da haƙƙi akan ka kamar mahaifinka dawa da mahaifiyarka. To walillahi almathalul a'la. To kuma shi Allah subhanahu wataala shi kuma yana sama da mahaifa. To duk kirkin mutum matakar bai yi imani da Allah ba, Allah da ya halicce ka ce ka kafirce masa, ya aiko ma da manzo ka ce ƙarya ne, ya saukar da littafi ka ce ƙarya ne, ya ce in ka mutu zai ta da kai ka ce ƙarya ne, to daga nan duk wani kirki da za ka yi aikin banza ne. Ya kamata musulmi su gane wannan. Akwai musulmin da suke ruɗuwa da kafirai sai ai suna da kirki. A ba su da kirki. Da suna da kirki da sun yi imani da Allah, da sun bauta ma Allah, domin ba mai haƙƙi akan su kaman Allah. Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqak fasawwaka fa'adalak. Ya kai dan adam, me ya rudar da kai da mahalicinka mai karamci? Ai Allah mai karamci ne, mai kyautatawa ne. Ya kamata a ce ka fi shiri da kowa, ka fi shiri da Allah sama da kowa. Alaƙarka da Allah ta fi kowace alaƙa kyau. To wannan shine mataki na farko. Amma in ya zama alaƙarka da Allah ta zama rugurgujejjiyar alaƙa, to duk wata alaƙa da zaka gyara ba za ta ma amfani ba. Aslih ma bainaka wa bain Allah. Farko in ka tashi zaka yi gyara, to abin da zaka fara gyarawa shine alaƙarka da Allah. Shine farko abin da zaka gyara. Idan kai wannan, yuslihu Allahu ma bainaka wa bainan nas. Allah zai gyara tsakaninka da mutane. Rigingimun mutane ba sa karewa ko? To kada ka damu da alaƙar mutane a farko, damu da alaƙa da Allah. Yi abin da Allah yake so. Ya zama shi'arinka, kama qala sha'ir, falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tarda wal anamu ghidab. Ka dinga cewa ina ma Allah ya ka yadda da ni, ka so ni, ko da rayuwa za ta yi daci. Walaitaka tarda wal anamu ghidab. Ina ma Allah zaka yadda da ni, ko da bisa kaddarawa duk mutanen duniya za su yi fushi da ni, in dai kai ka yadda da ni to babu komai. A tafi a haka. Walaita alladhi baini wa bainaka amirun Ina ma ce alaƙar da ke tsakanina da kai ginanniyar alaƙa ce mai kyau, ko da ko wa baini wa bainal alamin kharabu, tsakanin da sauran mutane rusassar alaƙa ce. Saboda me? Idza sahha minka alwudd fal kullu hayyin. Inda ya tabbata kana so na, to komai yayi sauƙi, komai zai zo da sauƙi. Wa kullu alladhi fawqa turabi turab. To wannan shine abu na farko. To yasa Allah ya ce wanda suka kafirce ma ayoyin Allah, suka kafirce ma haɗuwa da Allah, to ba a san kirkin su. Habitat a'malu, duk wani aikin nasu an lalata shi, ba a so. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, shin za a saka musu face da abin da suke aikatawa? Amsa, ba za a saka musu ba sai da abin da suke aikatawa. Sai Allah ce
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
Na'am.
ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wattakhadha qaumu Musa, sai mutanen Annabi Musa suka riki min ba'dihi, bayan tafiyar Annabi Musa, ya tafi ya gana da mahalicinsa ko? To sai suka ce ya daɗe bai dawo ba. Sai suka riki min huliyihim, daga kayan kwalliyarsu, sai suka riki ijlan, dan maraki wanda yake jasadan, jiki da bai da rai, ai jasadan la ruha fihi, jiki da bai da rai, amma lahu khuwar, yana sauti kaman sautin dan maraki. Nan ce khuwar shine sautin dan maraki. Kun san yaren Larabci yare ne mai fasaha da faɗi. Dukkan wani sauti yana da sunan shi, yana da lafazin da wada'at lahu al-arab, yana da lafazin da Larabawa suka sanya masa. Idan mutum yayi kuka sai su ce mene? Buka. Amma idan sanuwa ce sai su ce khuwar. Idan raƙumi ya kuka sai su ce mene? Rugha. Idan akuya ce kuma thugha. In zaki ne aziz, za'ir, afwan, zaki za'ir. Idan kuma kuda ne aziz. In sauro ne tsanin. In kare ne nubah. In jaki ne nahik. In zakara ne siyah. In kaza ce naqnaqa. Wannan in ba a larabci ne zaka samu wannan. Mu Hausawa sai dai mu ce kuka kuka, akuya na kuka, jaki na kuka, kare na kuka, kowa ma na kuka. A wannan yaren yana da kunci. Shi larabci ya shirya ma duk wani ƙalubale, komai zai iya faɗa. Shi sa Allah ya zaɓe shi aka saukar da Qur'ani da shi, domin manya-manyan ma'anoni ba yaren da zai iya ɗaukar nauyinsu da hidimarsu in ba larabci ba. Yasa duk yaren da aka ce ya zo a zuba mai Qur'ani ba zai iya ɗauka ba, sai ai ta sharhi, ai ta bayani, saboda ya larabci shine yake da balaga da fasaha. To sai ce jasadan lahu khuwar, sai suka yi wani jiki wanda bai da rai, amma sai aka mai inda iska take shiga ta fita. To wannan shigar iskar da fitatta sai ke ba da sauti. Suka riƙi ɗan maraƙi a matsayin abin bauta. Alhafiz Ibn Kathir yake cewa lokacin da Allah ce banu Isra'ila su tattara ina su ina su za su bar Masar, to saboda kada a gano su a biyo su nan da nan kafin su nisa, sai aka ce su aro ababen kwalliya wajen Ƙibtawa, su ne dangin Fir'auna. Kowa ya aro zinari a wajen mai gidansa, domin galiban matan banu Isra'ila kowace tana da gidan da take aiki. To kowace ta ce da wallahi muna da biki, muna da wani taro, bikinmu na al'ada, ki ara min abin kwalliya. Sai suka aro zinari wajen Ƙibtawa. To bai lokacin da Annabi Musa ya tafi ya gana da Allah subhanahu wataala, farko an bashi yayi khalwa ta kwana 30, to sai kuma ƙara mai kwana 10. To wannan rashin dawowar da bai yi ba, sai wanda ake ce ma Musa Samiri, sai ya ce ku tattaro wa'annan kayan kwalliyar, bai kamata ku yi amfani da su ba, sai ya narka su.
Sai dan maraki sai ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Wannan fa shine abin bautanku kuma shine abin bautar Annabi Musa, mantawa yayi wannan kwana 10 da ya kara yana can yayi dimuwa yana neman abin bautarsa, gashi nan shi ma ya dawo mu yi bautar tare da shi. Shine ijilan jasadan lahu khuwar, suka riki dan maraki abu a matsayin abun bauta. Sai ce alam yarau, ba sa gani annahu la yukallimuhum, shi wannan dan marakin baya iya musu magana. Ashe magana siffa ce ta kamala ko? Isa ake raddi ga mu'tazilawa da suke cewa Allah baya magana. To a nan Allah ya nuna cewa rashin magana tawaya ce da za ta sa wanda bai yin magana bai cancanci ya zama abin bauta ba ko? Alam yarau annahu la yukallimuhum, shi ko Allah wa kallama Allah Musa taklima, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu, Allah yana magana. Saboda haka rashin magana tawaya ne. Kisa ce ba sa ganin wannan dan marakin sai dai sauti kawai yake, baya mai musu magana, wala yahdihim sabila, kuma baya shiryar da su hanya, koda ko a mataki na duniya ne dan marakin nan ba zai iya ce ma ga inda zaka je ka sha ruwa ba ma, ruwa kawai ko kishi kace ina jin kishi, a ina da zan samu ruwa, wannan dan marakin ba zai iya ma kwatancin inda zaka sha ruwa ba. To ya zai zama abin bauta? Wa kanu zalimin, ittakhadhuhu, sun riƙe shi, wa kanu zalimin, sun zama azzalimai, saboda sun ɗauki bauta haƙƙi na Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, sun ba ɗan maraƙi da shi su suka yi shi da kansu. Shi sa zalunci mafi girma shine shirka. In an ce zalunci shine ka ɗauki abu ka sanya shi inda bai dace ba ko? To babu abin da bai dace a sa shi a wani ba, a wani guri kaman bauta ta Allah ka ɗauke ta ka sa ta a wani guri. Isa Allah ce inna shirka la zulmun azim. Idan mun lura a nan za mu ga la fi'lin ittakhadha a larabci ya ta'adda ila maf'ulaini. To amma nan sai aka kawo maf'uli ɗaya, an kawo al-maf'ul al-awwal ba a kawo maf'ul Thani ba. Wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min hulihim ijlan, shine maf'ul al-awwal. Wannan jasadan din ko dai sifa ta ijlan ko kuma badal minhu. Haka a ƙarshe ce ittakhadhuhu, sun riƙe shi, sun riƙe shi ami bai ambaci abin da suka riƙe shi ba. Idan ka bi Qur'ani zaka ga ayoyin da Allah ya magana akan riken dan maraki a matsayin abin bauta, duka ayoyin Allah ya shafe maf'uli na biyu, sai a ce kawai sun riki dan maraki, amma ba za a ce sun riƙe shi a matsayin kaza ba. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Kaga ittakhadhtumul ijla, kun riki dan maraki, sun riƙe shi me ba a faɗa ba. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikumul ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum. Sai ce bittikhadhikumul ijla, kun zalunci kanku tunda kun riki dan maraki. To idan mutum dan kala kata do dan kala kata ne, sai a ce to sun riki dan maraki suna kiwon shi ko suna mi? Bittikhadhikum al-ijla, yanzu haramun ne in ɗauki dan maraki in riƙe, domin ittikhadh masdar ne alladhi ya'malu amal al-fi'l. Al-ijla maf'ulun bihi ne al-awwal li masdar ittikhadh, amma maf'ulun bihi sani ba kawo shi ba. Walamma ja'akum Musa bil bayyinati walamma thumma ittakhadhtumul ijla, kaga nan ma ba kawo ba, min ba'dihi wa antum zalimun. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama' faqad sa'alu Musa akbar min dhalika faqalu arina Allaha jahratan ko fattakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'ahum al-bayyinat thumma ittakhadhu al-ijla, kaga nan ma thumma ittakhadhu al-ijla. To sai mana suka ce maf'ulun bihi din sananne ne, ai ittakhadhtumul ijla ilahan thumma ittakhadhtumul ijla ilahan, kun riki dan maraki a matsayin abun bauta. To amma me yasa ka shafe maf'ulun bihi athani din? Saboda munin zancen. A ce yanzu dan maraki da kuka yi da hannunku shi za ku mabauta, wannan zancen yayi muni, bai kamata a ji shi a bakin ma masu hankali. Yasa ka dinga cewa ittakhadhtumul ijla, kun riki dan maraki, abun ma'ana kun riki dan maraki abun bauta, amma magana ba ta da daɗin ji. A ce dan maraki da aka haɗu aka ƙera shi, su kuma wanda suka ƙera shi ɗin kuma su dawo suna bauta mai, wannan a cikin hauka ma wace iriya ce wannan. Yasa jahiliya tana cire ma ɗan adam mutuntaka. Duk wanda bai bi Allah ba to zaka ga ya zama kaman dabba.
Domin ko dabba ba ta ainihin girmama abin da take buƙata ta ci ko ta yi da kanta. An ce a jahiliya idan mutum zai yi tafiya sai ya yi gunki da dabino, ya kwaba dabino, ya zuba mai nono yadda zai ƙarfi, sai ya yi kai, ya yi hannaye, ya yi ƙafafuwa. In ya je ya sauka sai ya aje wannan gunki na dabino, sai ya yi ɗawafi, sai ya mai ruku'i da sujjada, ya roke shi ruwa, ya roke shi abinci, ya ce Allah ya ce ya taimake shi wannan tafiya a ci nasara, a ci riba. Dabinan da yi. To kuma yana cikin tafiya in ya ji yunwa, abinci ya ƙare, ya buga ya kaɗa ya kaɗa babu abinci, sai ya ɗan harari wannan dabinan, wannan gunkin nashi, sai ya ba shi haƙuri cewa da Allah ayi haƙuri, Allah ayi haƙuri, zan ɗanci hannun nan, amma aro ne, rance ne, zan dawo da shi. Sai ya ɓalla hannun, sai ya cinye hannu a matsayin rance. Kaga ya rashin ladabi ko? Ya cinye Allahnsa. Can idan bai samu abinci ba sai ya ɓalla ɗayan ɓangaren. Haka haka da haka da hankali da hankali sai ya cinye Allahn gaba ɗaya. To wanne irin hauka ne wannan? Mutum ya ƙera abu da hannunsa kuma ya bauta mai. To yasa Allah ya kawo yannan kisoshin ya shafa maf'ulun bihi athani saboda munin abu. Sai Allah ya ce mi?
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا.
Na'am.
ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walamma suqita fi aydihim, lokacin da suka yi nadama. Wanda shine fassarar suqita fi aydihim. Wasu malaman larabci suka ce wannan tsarin nazance lam yusma' bihi qabla alquran wala arafathu al-arab. Wannan azancin a ce saqata fi yadihi, ana nufin yayi nadama. Wannan azancin zancen Laraba ba su taba jin shi ba sai a Qur'ani. Suqita fi aydihim, suka yi nadama. Wannan shine fassarar da zaka yi. In ka ce zaka yi fassarar kalma da kalma to zaka yi gwaranci. An gane ko? Amma dai malaman balaga sun yi taujihat. Me yasa aka ce aka kira nadama da wannan jumlar suqita fi aydihim, suka yi nadama? Wasu sun ce saboda idan mutum ya nadama yakan fada akan hannunsa sai ya haka. To kaga ya fadar da fuskarsa akan mene? Akan hannunsa. Shine suqita fi aydihim. Wasu suka ce a saboda mutum ya nadama yakan ciza dan yatsansa. Wasu suka ce saboda mutum yana dama yakan ɗaura hannunsa akan sama. Ko ma me dai suke nufi? Abinda ayat take nufi lokacin da suka yi nadama. Malam bayan Annabi Musa ya dawo kenan. Wara'u annahum qad dallu, kuma suka tabbatar cewa lallai sun bace. Wannan ra'a din ba basariya bace, ra'a ce ta yaqini, yani da suka tabbatar a zuciyarsu annahum qad dallu, lallai sun bace. Shi yasa jumlatu annahum qad dallu saddat masadda maf'ulain, maf'ul al-awwal wa Thani. Qalu, sai suka ce la illam yarhamna rabbuna, lalle idan mahaliccin mu bai ji kanmu ba, bai mana rahama ba, wa yaghfir lana, kuma bai gafarta mana ba, lanakunanna min al-khasirin, lalle tabbas za mu kasance cikin masu asara. Sai Allah ce mi?
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء
Na'am.
ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walamma raja'a Musa ila qaumihi, lokacin da Annabi Musa ya koma zuwa ga mutanensa, ghadbana, yana cike da fushi, ala wazni fa'alan, isa ya zama mamnu' min as-sarf. Duk lafazin da ke ala wazni fa'alan muzakkar mu'annas kuma fa'ala, to ba a mai tanwini, bai ce gabbanan ba, sai ce gabbana, mai cike da fushi, asifan, yana kuma bakin ciki. Wasu suka ce asifan mana shadidul ghadab, kamar yadda Abu Darda yake cewa al-asif shine shiddatul ghadab, tsananin fushi. Amma abin da yafi shine mu ce asif shine bakin ciki, domin gabban siga ce ta mubalaga. In ka kawo mubalaga to ba ka buƙatar kuma wani taukidi. Kuma at-ta'sis aula min at-tawkid, yani ka tabbatar ma kowace kalma sabuwar ma'ana ya fi ka ce kalmar ta biyu tana ƙarfafa ta mene ta farko. So gabban yana fushi akan abin da suka yi, asifan kuma yana bakin ciki a ce ga mutanensa daga barinsu sun koma suna bautar ɗan maraki. Ƙala, yana ganin su ya ce bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, tir da abin da kuka yi a bayana, tir da abin da kuka maye ni a bayan na tafi. Ce ina tafiya kuma ga abin da kuka yi, tir da wannan. A ajiltum amra rabbikum, shin kun riga al'amarin Ubangijinku ne? Mana kun kosa, domin Annabi Musa ya tafi ne an so at-taura, so kun riga at-taura ainihin aikata wannan abu. Ma'anar lokacin suna cewa in ka ce ajiltu shay'a ay sabaqtu, na riga shi. Amma a ajaltu ar-rajula wasta'jaltuhu ja'altuhu yasta'jil, inna tunkuda mutum nasa yayi gaggawa, to kamar nasa shine a ajaltuhu. Amma ajiltuhu na yi gaggawa, na riga shi. To su sun yi gaggawa, sun riga umarnin Allah, umarnin Allah da Allah ya ba Annabi Musa ya kawo musu bayan kwana 40 ɗin nan, sun yi gaggawa, sun riga umarnin Allah, sun fara bautar dan maraki. Shine a'ajiltum amra rabbikum wa alqal alwah. Annabi Musa da ya ga mutanansa suna bautar dan maraki, suna ihu, suna kewaye dan maraki, suna rawa, bacin rai da fushi sai ya jifa da allukan. Allukan da Allah ya bashi fa, da Allah ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in ko mau'izatan wa tafsilan li kulli shay, ya ce fa khudha bi quwwa. To amma Annabi Musa saboda tashin hankali da yaga ana bautar dan maraki, ana shirka, sai yi watsi da wannan allukan. Saboda Annabi Musa mutum ne mai fushi, musamman kuma in ana saban Allah. To haka ake so mumini ya zama tashin hankalinka kaga ana saba ma Allah. Kada ka zama cikin mutanen da lomar ka ce kawai ta dame ka, shagon ka shi kawai ya dame ka, albashin ka shine a gaban ka, amma baka fushi in kaga ana saban Allah. Zaka zo ka wuce kaga ana saban Allah, ranka bai ɓace ba, mafi karanci ranka ya ɓace. In zaka iya yin tsawa kuma kai tsawa ka ce kai da kuke a gurin nan. In ma zaka iya yin duka, in ba zaka sha duka ba to kai duka. An gane ko? Akwai wanda ka musu duka za ka sha duka, amma akwai wanda ka musu duka ba za ka ba abin da zai faru. Ƙananan yara suna abin da bai dace ba unguwa, kayi magana ba su ka zane su. Akwai kisa da Ibn Qayyim ya kawo yake nuna hatsarin kaga ana saban Allah amma wa qalbuka barit, zuciyarka ta yi sanyi kamar an sa maka ruwa a zuciyarka, sakitun anil haqq, kayi shiru ka ki faɗin gaskiya, ka zama shaytanun akhras, ka zama kurman shaytan kenan. An ce duk wanda yake faɗin gaskiya a lokacin da ake buƙatar ya faɗi gaskiyar kuma zai iya faɗan gaskiyar yayi shiru, to nan kurman shaytan. Ka san akwai shaydanu masu magana, akwai kuramin shaydanu ko? To kuramin shaydanu su ne da ba sa faɗin gaskiya sanda ake jira su faɗa. To kissar shahararriya ce, tana cin da'uwar dawa na Ibn Qayyim al-Jawziyya. Yace an Allah ya tura wani mala'ika ya je wani garin mutanen banza ya halaka su saboda an yi musu wa'azi sun kiji, saban Allah ya yi yawa a garin. To da ya je zai je wannan garin, a kafin ya shiga garin, a ƙofar shiga garin sai ya yi karo da wata bukka. Yana leƙawa sai ga wani bawan Allah ne yake ta sallah, yana lazimi, yana zikiri. Alamun bawan Allah ne, shi ya ma bar gari ma ya koma waje saboda tsoron Allah. To sai wani mala'ika ya fara tunani, Kuma taswirar da aka bashi ta halaka garin, wannan bukkan ita ma ta shiga ciki. Ya san yanzu mala'iku za su yi aiki, sai Allah ya kaddara musu ko sai an ba su map na gurin. To map ɗin da Allah ya bashi, ya duba map ɗin sai ga wannan bukkar ma tana ciki, bi ma'ana ita ma za ta shiga cikin wanda za a halaka. To sai abin ya bashi mamaki, yanzu wannan bawan Allah. To Allah ya san komai, amma dai sai mala'ika ya tambayi Allah, yace ya Allah, fihim fulanun lil abid, a garin nan fa akwai wani da ka san shi mai bautan nan, yana cikin garin. Fa auha Allahu ilaihi an bihi fabda, sai Allah ya ma wannan mala'ikan wahayi yace ka fara da shi, shi wannan mai bautar. Me yasa za a fara da shi? Yace innahu lam yatama'ar fiyya wajhuhu qat, domin bai taba ɓata rai saboda ni ba, ba a taba saba ma Allah ya nuna bacin ransa ba. Shi da ya koma yana ta sallah, kaga sallar shi bata mai amfani ba, tunda ana saban Allah ran shi bai ɓaci ba. Kisa Annabi Musa, saboda annabin Allah ne mai kishin addinin Allah, tashin hankalin da ya gani yasa ya jifa da Allah, wa alqal alwah, yayi jifa da Allah. Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi zuwa ga Ibn Abbas marfu'an, manzala ce rahimallahu Musa, Allah ya ji kan Annabi Musa, yace laysal khabaru kal muayana, watan shi labari ko mun yanda kai yadda da shi, to ƙarfin sa da tasirin sa bai kai in ka gani ido da ido ba. Domin Annabi Musa tun yana ganawa da Allah, Allah ya bashi labari fa mutanansa sun lalace. Yace inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri fa akhraja lahum 'ijlan jasadan lahu khuwar fa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Allah ya ba Annabi Musa labari cewa fa an fitini mutanansa, kuma Samiri ya batar da su, ya fitar musu da dan maraki suna ainihin bautawa. Annabi Musa ya ji wannan labarin, amma tunda bai gani ba hankalin shi ya tashi, amma abin bai kai yanda yake tsammani. To da yazo ya ga da idansa, gashi nan masu sujjada suna yi, masu ruku'i suna yi, masu tsawafi suna yi, masu roƙo suna yi. To gani ya kurmi ne jiki ce laysal khabaru kal muayana, yani duk yanda za a baka labari in ka gani da idan ka to abin ya fi ma tasiri. To tasirin ganin da yayi, fa alqal alwah, sai ya jifa da allukan da suke hannunsa. Ibn Taymiyyah ke cewa wannan yana cewa akwai fushin da mutum zai yi ya kai matakin da ba za a kama shi da laifin duk abin da yi ba. Shine irin wannan fushin. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, kuma ya kama kan dan uwansa. Waye dan uwansa? Haruna ko? Wanda ce haqala ya Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih ko wala tattabi sabilal mufsidin. Dama Annabi Musa ya bashi cewa da Allah ya lura da su. To sai ya kamo gashin kansa, ya jurruhu ilai, yana jan shi zuwa gare sa. A suratu Taha yake cewa yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, kada ka kama gashi na na kai, na gemu ko kuma kaina. Wata Annabi Musa saboda fushi hannunsa ɗaya yana kan gemunsa, ɗaya kuma yana ainihin kansa, yana jan shi, yana mai magana, yana mai faɗa. Yace Allah tattabi'ani afa asaita amri. Mala yana faɗa ga annabi Harun, me yasa bai bi shi ba? Me yasa ya saba al'amarinsa? Ya Harunu ma mana'aka idh ra'aytahum dallu, me ya hana ka hana su sun daga sun bace? Allah tattabi'ani afa asaita amri. To shine Haruna yake lallashin sa, yake cewa yabna umma, ko qala ibna umma. A cikin suratu Maryam yace, ay Taha yace yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, ka daina kama gemu na ko kaina. Nan kuma yace qala ibna umma, ya dan uwata, dan uwana, innal qauma stad'afuni, mutanen nan fa sun raina ni, sun maida ni mai rauni, ba sa jin magana na. Wa kadu yaqtulunani, sura ka dan ma su kashe ni sanda nake musu wa'azi. Ai Allah ya ba mu labarin wa'azin da ya musu ko, walaqad qala lahum harunu min qablu ya qaumu innama futintum bihi wa inna rabbakumur rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri qalu lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilayna Musa. Haruna ya musu wa'azi, yana musu wa mahalicin ku shine Allah, inna rabbakumur Rahman, ku bi ni ku yi da'a ga umarnina. Suka ce ina ai lan nabraha alaihi akifina, ba za mu bar wannan dan marakin ba, muna gurfana a gurinsa hatta yarji'a ilaina, sai Annabi Musa ya dawo.
To shine uzurin da Annabi Harun ya bayar. Shi Annabi Musa ya ɗauka Annabi Harun yayi sakaci, ya tabbatar Annabi Musa Annabi Harun ba zai goyi bayan su ba, dole zai umarne su. Amma shi abin da yake gani kamar bai ainihin kai makura wajen me, wajen hana su ba. To sai Annabi Musa, Annabi Harun ke cewa ai innal qauma stad'afuni, sun raina ni, sun raunana ni. Kaga yana cewa kusan mafi yawancin su sun yi wannan abu. Sai da Annabi Harun ya zama shi kadai. Wa kadu yaqtulunani, kai sun ma kusa su kashe. Ga mai wa'azi yana wa'azi an biyo shi za a kashe, kaga abu ya kai kura ko? To a nan sai ya ce yabna umma ko qala ibna umma, kamar dan dan uwana, dan uwana wanda muke uwa ɗaya kenan. Amma kuma alhali da Annabi Harun da Annabi Musa alaihi assalam uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To amma me yasa ya keɓance jingina shi zuwa ga uwa? Aka ce saboda yana lallashin shi, yasta'tifuhu. To ɓangaren uwa ya fi rahama da tausayi, ɓangaren uba akwai ghilza, akwai kaushi, da shi uba ya aka kare da shi. To si ta uwa ta fi tausayawa. To yasa ya tuna mai dangantaka ta uwa dan ya tausaya mai ya bashi uzuri. Akan ce ibna umma ko ibna ummi. Ka'idar duk sunan da yake mudaf munada ne, udifa ila ya'il mutakallim, to yana da yarurruka wajen guda huɗu. Kaman ka ce ya rabbi, kaga asalin shi ya rabbi ko zaka cewa ya rabbi bil kasra, ko ya rabbi, ko ya rabba, ko ya rabba, ko ya rabbiya. Waj'al munadan sahha in yudaf liya ka abdi abdi abda abda abdiya. Zaka cewa abdi ko abdi ko abda ko abda ko abdiya. To amma idan ya zama shi munada din mudaf ne ila al-mudafi ila ya'il mutakallim, to kana da fuska biyu ne. Shine wa fathu naw kasrun wa hasfu liyastamar fi yabna umma yabna amma la mafar. Idan ya zama mudaf ne ila mudaf ila ya'il mutakallim, to ko dai kasra ko fata, shine ko yabna umma ko yabna ummi, wa fathu naw kasrun, ko fata ko me ko kasra. Sai ce fala tushmit bil a'da, ya Musa, kada ka sanya makiya su mun dariya. Ashamata shine dariya ta makiya. Manzo Allah sallallahu alaihi yana neman tsari min shamatatil a'da, ko dariyar makiya. Daga ci abu mai wahala a rayuwa a ce makiyanka suna ma dariya. Yasa manzo Allah ya hana, ya ce la tushmit fi bi akhik, kada ka ma dan uwanka dariya in kaga ya fada cikin matsala, ko da ku kuna gaba da shi, ko da abokin gabanka ne, kada ya fada matsala kuma kana dariya. Fa yu'afihi Allahu wa yabtalik, kada Allah ya warkar da shi, ya bashi mafita, kai kuma ya mene, ya jarrabe ka. To banu Isra'ila daman sun ainihin raunana annabi Harun ko, amma sun kusa mene, kashe shi. To kuma annabi Musa ya dawo kuma yana jan gemun sa, ai sai kuma suna mene, suna dariya. Shi ce la tushmit bil a'da, kada ka sa makiya su mun dariya. Wala taj'alni ma'al qaumi adh-dhalimin, kada ka sanya ni tare da mutane azzalimai. Sai Allah ya ce mi?
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك.
Na'am.
وأنت أرحم الراحمين.
To lalle annabi Musa alaihi salam ya gamsu da uzurin dawa da annabi Harun ya bashi. Cewa lalle annabi Harun ya yi iya abin da zai iya wajen ya ga ya hana su bautar dan maraki. Wannan bautar da suka yi ba wai sakaci ba ne na annabi Harun ko? A'a, mutane ne kangararru wanda ba sa girmama kowa. Shi ma annabi Musa ya ba su ƙyale shi ba, amma dai sun fi dan tsoron annabi Musa. To amma shi annabi Harun mutum ne mai taushin hali, mai haƙuri, amma duk da haka shi ma ya iya bakin ƙoƙarinsa. To haka ake so idan mutum ya yi laifi, in ya kawo uzuri a kalli uzurinsa ko? Kada mutum ya yi laifi ya kawo uzuri ce a ce ƙarya ne, a kai dai kawai baka yi ba ne. A'a, mutum ya yi laifi ya kawo uzuri a kalli uzurinsa. So annabi Musa ya anshi uzurin wa annabi Harun, sai ce qala rabbi ghfirli, ya Allah ka gafarta mu. Me yasa annabi Musa ya nemi gafara? Saboda ya yadda allo, allan da attaura ne a ciki ko, sannan kuma ya kama gemun dan uwansa ya ja, alhali dan uwansa bai yi laifi ba. To sai Allah ya ce Allah ka gafarta mu na gaggawa da na yi na hukunci ga dan uwana, wali akhi, Shi ma dan uwana ka gafarta masa. Wa adkhilna fi rahmatik, ka shigar da mu cikin rahamarka. Wa anta arhamur rahimin, lalle kai ne mafi tausayin masu tausayi, mafi rahaman masu rahama. Wasu malamai suka ce wannan ayar tana nuna cewa mafi yawancin Banu Isra'il sun yi tarayya wajen bautar dan maraki. Da akwai wani banda Harun da Annabi Musa ya mene ya hada da shi ko, amma dai wannan bai nuna cewa dukansu. Akwai bayan Allah na ƙwarai cikin Banu Isra'il, zai yi wahala a ce dukansu gaba ɗaya Annabi Harun ne kawai bai bautar dan maraki ba. Akwai irin su Yusha ibn Nun. Sai dai kila Annabi Musa ya keɓanci Annabi Harun da ambato ne saboda shi ne yake ganin babban abin tambaya ko babban abin zargi inda ya yi sakaci. To zan ya tabbatar da cewa bai sakaci ba, sai ce rabbi gfirli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, ka gafarta min da ni da dan uwana, kuma ka shigar da mu cikin rahamarka, kuma kai ne mafi rahamar masu rahama. Saboda ka za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Allah ya saka malam da alkhairi, ya ƙara masa lafiya da ikhlasi. Kamar yadda muka yi magana dai a kwanakin baya game da wannan kwamiti mai albarka na khairiyya. Insha Allah duk aka bi kan tafarkin magabata ko shafin shi malam Dr. Nura Musa Al-Misri, za ga wannan account ɗin yana nan kamar yadda yake nan a jikin wannan bana ɗin insha Allah. Kuma a daure mu daure mu taimaki kanmu, da duk wanda ya taimakawa to kansa ya taimakawa. In ba wannan lokacin ba, wannan kwamiti mai albarka bai ma taɓa ba ma sani ba, balle ma a ce a gashi abin da yake yi. Wannan karan ne har ya fito ma yake so ni da kai da ku gabaki ɗaya mu ba da gudunmuwar mu ma Allah ya sa mu dace. Sannan kuma wannan karatu yana nan yanzu haka, in ka koma gida za ka iya duba shafin shi malam Dr. Nura Musa Al-Misri ko tafarkin magabata ko mai riko da amana. Sannan kuma game da masu son audio akwai lamba kamar haka: 08067443973, 08067443973. Sannan akwai masu tambaya kamar suna ɗan samun rudani wurin karatun shi mai girma Alaramma, wato Malam Harith, cewa wadda ruwa yake amfani da ita. To a gaskiya shi Alaramma yana amfani da ruwayoyi ne haka: akwai Bazzi, akwai Abu Jafar, akwai kuma Warsh. Kamar yau ya yi amfani da Hafsu ne, jiya kuma ya amfani da Abu Jafar. Haka ne malam? Masha Allah. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu dace da kyakkyawan ƙarshe.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.